Duk wani magani wanda zai sa maye haramun ne. Kuma ko ba ya sa maye, in kai overdose zai sa ka maye, haramun ne kai overdose. Misali, ko da maganin mura ne, aka ce in ka sha kwalban duka za ka yi maye, amma in ka sa cokali ɗaya ko biyu ba zai sa ka maye ba, to dole ka takaita akan cokali ɗaya ko biyu. Ballantana ƙwayan da dama an yi ta domin a yi maye ne, abinda kuma dama asalinsa shi mayen yake sawa, don mayen aka yi shi, sai zama in ka sha ɗan kaɗan bai zai sa ka maye ba, amma da yawa zai sa ka maye, to ɗan kaɗan ɗin ma haramun ne, kamar giya kenan ko taban wiwi. Saboda haka duk abin da yake mai sa maye haramun ne. Kawai hadisi ne, kullu ma askara fa huwa khamru, duk abin da yake sa maye giya ne. Kuma aka ce kullu ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram, duk abin da in ka sha dan da yawa zai saka maye, to dan kaɗan da bai saka maye ba ma haramun ne. Saboda haka duk ko da da sunan magani aka sha, akwai abin da ake wai kurkura sunansa ko, wannan kurkuren giya ne. Mutum ya kurkura sai ya zama yayi maye, bai san inda yake ba har a dawo da shi gida, wai wani zazzaɓin sa da waye waye, wai zai warke, ko ban san maganin me ba ne dai, amma dai maganin ciwo ne. To wannan haramun ne, domin manzo sama ya ce inna Allaha lam yaj'al shifa ummati fi ma harrama alaiha. Allah bai sanya magani na cututtuka al'umma na ba cikin abin da ya haramta musu. Duk abin da yake na haramun ne ba ya zama magani. Saboda haka maye bai zai zama magani ba. Na'am.